Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. A tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yau dai takurin kus an zo ƙarshe. Allah ya ba mai iko, Allah ya bai wa Zango Intervention Initiative damar ƙaddamar da scholarship na mutum 101. Allah ya ba mu dama yau mun kaddamar da shi a gaban mai martaba Sarkin Zazzau, a gaban 'yan majalisu, a gaban waɗannan da hukumomi da aka rarraba wa waɗannan abubuwan, ma'ana APC, PDP, jam'iyyar ƙungiyar addinin Musulunci, Izala da kuma ɗarika. Daga nan kuma zuwa ɗan lokaci kaɗan, insha Allahu, za a tattaro waɗannan yaran su fara karatunsu. Amma mu dai mun gama namu, mun bar wa kuma Allah da kuma masarauta da kuma waɗanda aka ba su hakkin tattaro mutane. Yanzu su ne masu hakkin nauyi a kansu. Sannan kuma ana ta cece kuce, ana ta hayaniya kaza, Adamu Zango ba kuɗin shi bane, a ƙarya ne kaza. To dukan ku ku sha kurumin ku, shi arziki na Allah ne. Ba ku da dalilin da lalle sai kun san source ɗin kuɗi na ko kuma source ɗin da na samu ne wannan abin. Ku dai kai ku taya ni da addu'a, kuma ku yi fatan Ubangiji Allah ya sa matasa iri na, ko ta ina ne ma mutum zai samu kuɗi, matuƙar hanyar halak ne, to Ubangiji Allah ya bashi ikon da zai zo ya taimaki yara kamar yadda na taimaka, ba tare da kuma ya ɓoye ba. Saboda bayyanawan yana ƙara wa matasa zeal na su ma bari su kwatanta abin da wane ya yi. Akwai wanda suka fi ni kuɗi, suka fi ni dukiya, ilimi, suka fi ni komai, amma ba su yi ba. So Allah ya bani dama na yi sadakatin jariya, kuma ina kafa wato abin da zai nema min rahama ne ko da bana duniya. Na tabbatar da yaran nan ko addu'a suka yi min, Ubangiji Allah kuma zai yi min rahama, kuma zai bani lada, kuma zan samu rahama albarkacin wannan abin da na yi. Don haka waɗanda suke tantama, ku kwantar da hankalinku, ɗan ba aka sa, in dai taimako ne. Na ɗaura ɗamaran taimakawa yara ƙanana marasa galihu, marayu, da kuma yara ƙanana musamman irin 'yan mata da ake tura su talle. Akwai za mu zo kansu, kuma za mu rage wa arewacin Najeriya irin waɗannan yaran daidai gwargwadon ikon da Allah ya bamu. Sannan kuma akwai waɗanda suke ta turo min da account number, ba ni da kaza, zan biya gida, zan biya kaza. To ni ba na ajiye kuɗi ba ne gaskiya don manya masu shekaru irina. Kuɗi na, ko kuma in ce duk abin da na samu in zan taimaka, ina son taimakawa yara ƙanana ne. Idan kuma har zan fito da kuɗi raba wa mutane, ai ina da family, su ma suna da buƙata. In ɗauki kuɗin mana gaba ɗaya in ba su, ko in rarraba shi kawai kowa in bashi, kowa ya je ya shagalinsa. A'a. To amma kana neman lahiranka ne tun a duniya, shi yasa ni ma ne haka. Don haka waɗanda suka taya mu da addu'a, masarautan Zazzau da dukkanin abokai da 'yan uwa da suka yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mana buƙatan mu baki ɗaya, kuma Ubangiji kuma Allah ya ba ku ikon da za ku iya ɗaukan dukiyarku ku taimakawa marayu da kuma marasa galihu. Na gode.
Adam A. Zango, wanda ɗa ne na cikin gidan nan, ran sarki da ya kawo wani abin alheri a wannan masarauta, inda ya ɗauki nauyi na ɗalibai kusan 101 a makarantar Professors International School, wanda za su je su karanci seniors.